Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'anta a ƙoƙarin da suka yi na ƙwato yara 'yan makarantar jihar Oyo. Babban bankin Najeriya ya ja hankalin al'umma game da tsohuwar takardar Naira 100. Daga ƙetare, Iran ta kakkaɓo wasu makamai masu linzami na Amurka a harin da ta kai ƙasar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da cewa lallai ta ɗanɗani asara a ɓangaren dakaranta a yayin da wasu daga cikinsu suka jikata sakamakon wani sumami na tsawon wata guda da aka kwashe ana yi domin ceto ɗalibai da malaman da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta sanar, an yi nasarar ceto ɗaukacin ɗalibai da malamai guda 44 da aka sace a yankin Orire ba tare da biyan ko sisi na kuɗin fansa ba. Jami'an tsaro sun yi farautar 'yan ta'addan ne har cikin tsohon gandun daji na Old Oyo National Park, inda kuma aka yi nasarar kamun wasu mutane takwas da ake zargi da hannu a wannan ɗanyen aiki na garkuwa da mutane. Wata majiyar rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar Laftanar FA Ishaq a lokacin ƙoƙarin ceto ɗaliban makarantar na Oyo. Kamar yadda majiyar ta bayyana, Laftanar Ishaq ya rasa ransa ne a jajircewar da ya yi wajen ganin an kwato yaran daga hannun 'yan ta'addar. Rundunar sojan Najeriya ta ce an ceto yaran da malamansu ne biyo bayan wani sumami da aka tsara tare da hukumomin leƙen asiri da 'yan sa kai da kuma 'yan gari. An zargi ƙungiyar Ansaru, wadda ta taɓa alaƙa da Boko Haram ne, da sace waɗannan yara da malamansu. To sai dai rundunar sojan ta Najeriya bata ambaci yawan sojojin da suka ko suka ji raunuka ba yayin aikin ceto ɗaliban. A gobe Litinin 13 ga watan Yunin 2026 tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari zai cika shekara guda da rasuwa. Abokiyar aiki Humaira.
A yayin da ake ci gaba da tunawa da rayuwarsa da irin gadon da ya bari, Controller Janar na hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya, Muhammad Baban Dede, OFR OCM, ya bayyana wani muhimmin abin tunawa da ya ce ba zai taɓa gogewa daga zuciyarsa ba game da marigayin.
President Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari a rayuwarsa, ya ba da inda ka kai masa hujja kana son ka yi wani abu da ya dace don ci gaban al'umma da ƙasa, wallahi zai yadda. Kamar bari ba da babban misali, mun gina babban technology building, wato ɗakin kimiyya na kula da iyaka da kuma tattara ma'adinai. Wannan abu lokacin da muka ce Bega za su yi mana, Bega sun yi mamaki, suka ce ba za mu iya wannan aikin ba. Amma wallahi da aka je aka wa President Muhammadu Buhari bayani dalla dalla, kuma har yau ina son gaya muku, sai dai ba aiki da shi ba kamar yadda ya kamata. Babu gini mai tattara kayan kimiyya don ci gaban ƙasa da kula da tsaro a Najeriya wanda ya kai shi NIS Technology Building. Saboda aka ya bada gudunmawa. Kuma a zamanin sa son faɗa ko cewa idan an yi budget, Muhammadu Buhari an yi budget, a ba da labarin wani ba, ina ba da labarin ofishina a matsayin shugaban shiga da ƙasa. In ya yi budget ya ce an ba wa immigration 100,000 ken ne ko 5,000 ne, ba za a ba da ba. Ana bada kuɗi 100% ne ana bayarwa. Kuma muna yin aikin, ana gani a nan. Duk wanda yake so je duba ya gani an yi aikin, ba wai labarin ƙanzon kurege ba ne. An yi aiki, aiki a ƙasa yana nan. Saboda haka yana ba da gudunmawa, ana sakin kuɗi kuma ana yin aiki da shi. Ni fa ɓangare na faɗa. Wani ya iya ba da labari saboda shi Buhari yana da wani hali. In ya yarda da kai ba ka kai, to zai bar ka kai. To akwai da yawa da mutanen da aka ba su aikin ya yarda da su kuma suka ƙi. Akwai su da yawa, ba wai babu ba. Shi yasa ake ganin cewa baya abubuwan da ya ba da, to shine kawai halinsa za a ce wanda mutane ba sa so. Amma gaskiya duk abin da ke buƙata zai baka dan kai aikin, sai dai kai ka ƙi.
Malam Garba Shehu shine kakakin tsohon shugaban ƙasar marigayi Muhammad Buhari, ya yi magana kan aƙidodi da kuma managartan halayen marigayin abin koyi.
To, shi dai ya riƙe amana, ya riƙe amanar ƙasa, ya riƙe Amanar Ubangiji da ya bashi. Mu da muka aiki da shi, kullum alfahari muke da cewa ba wanda zai zo ya ce maka yau na ba Buhari cin hanci.
A ƙarshe Malam Garba Shehu ya ce marigayin ya bar gibi mai wuyar cikewa a Arewa da Najeriya ma baki ɗaya. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa tsohuwar takardar Naira 100 tana nan a matsayin halastaccen kuɗi, tare da yin gargaɗin cewa duk wanda ya ƙi karɓar takardar zai fuskanci hukunci bisa doka. Wannan bayani ya biyo bayan rahotannin da ke cewa wasu 'yan kasuwa, kamfanoni da jama'a suna ƙin karɓar tsohuwar takardar Naira 100 saboda fargabar cewa sabuwar takardar ta bikin cikar Najeriya shekara 100 ta maye gurbin tata. A cikin wata sanarwa da muƙaddashiyar daraktan sadarwa ta bankin Haka Masi da Ali ta sanya wa hannu, babban bankin ya ce duka takardar Naira 100 ta tunawa da kuma tsohuwar har yanzu na nan a matsayin halastaccen kuɗi, kuma dole ne a karɓe su a dukkan mu'amaloli a faɗin ƙasar. Babban bankin na CBN ya bayyana cewa an fitar da takardar Naira 100 ta tunawa ne domin bikin cikar Najeriya shekaru 100, kuma ba a fitar da ita ba domin maye gurbin takardar Naira 100 ta yau da kullum. Ta yi gargaɗin cewa ƙin karɓar takardar Naira 100 ya saɓa wa tanadin dokar CBN, kuma hakan zai iya rage wa mutane ƙwarin gwiwa akan kuɗin kansa. Babban bankin ya sake jaddada aniyarsa na kare martabar Najeriya, kiyaye amincewar jama'a kan dukkan takardun kuɗi da ya fitar bisa ƙa'ida, da kuma tabbatar da samun sauƙin yaɗuwar kuɗi a faɗin ƙasar. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana cewa za ta karɓi Naira miliyan 8 a matsayin adashin gata domin aikin hajjin shekarar 2027, wanda za a fara karɓa daga 12 ga watan Yulin nan. Darakta janar na hukumar, Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle, ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai wanda ya gudana harabar hukumar da ke nan jihar Kano.
Yau Allah a cikin rahamarsa, a cikin hikimarsa, ya ba mu dama bisa sahalewar mai girma gwamna faɗo kuɗin aikin kuɗin wannan kuɗi da alhazai za su fara ajiyewa, wato shine naira miliyan 8. Wannan naira miliyan 8 ita ce kuɗin somin taɓa na ganin kujera na aikin hajji baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya sa mu. Wannan kuɗi ba kawai lokaci ɗaya muka tashi muka saka shi ba. Mun saka shi ne bacin zurfin tunani da zurfin tattaunawa da muka yi da masu hannu da shuni bisa yadda za mu zo mu faɗi wannan kujera. Shi sa Kano State muka daɗe, waɗansu jihohi duk sun farfaɗa, amma muna kallon su ne su suka san dalilin da suka sa miliyan 2, miliyan 5, miliyan 6, miliyan 7. Amma mu a namu tunanin miliyan 8 ita ce ta fi zama daidai da mutanen Kano, da kuma tunanin da muka yi wani tsari da Saudi Arabia za ta zo da shi na harkar aikin hajji baɗi in Allah ya kai. Wani tunani ne, wani tsari ne da za su shigo da shi wanda yake daga dukkan wani lissafin mu zai ɗara miliyan 8. To gwara mu saka miliyan 8 ya kasance Alhaji abin da zai ƙara bai taka kara ya karya ba.
Wasu 'yan Najeriya 40 da aka kwaso daga Afirka ta Kudu sun isa filin jirgin saman Lagos, wanda ya kai jimillar mutanen da aka dawo da su a rukuni na shida zuwa 1,174. Hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje NIDCOM ta ce mutanen sun isa ne cikin wani jirgin haya. Waɗanda aka kwaso sun nuna godiyarsu ga Shugaba Bola Tinubu bisa amincewa da dawowa da su cikin gaggawa, tare da yabawa duk masu ruwa da tsaki da suka taimaka wajen gudanar da aikin. Hukumar ta ce gwamnatin jihar Kano ta baiwa mutanen jihar da suka dawo tallafin naira miliyan 1 kowannensu, yayin da wani kamfani ya ba su layukan waya da data kyauta tare da alkawarin tura naira 100,000 ga kowane mutum. Haka kuma gwamnatocin jihohin Edo da Delta da wasu kungiyoyi sun sanar da shirye-shiryen tallafawa waɗanda suka dawo gida.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wata mace mai shekaru 38 'yar ƙasar Afirka ta Kudu mai suna Will Ann kan zargin ƙoƙarin shigo da hodar heroin zuwa cikin ƙasar nan. An kama matar ne a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe tare da ɗanta mai shekaru 3. Kamar yadda hukumar ta bayyana, an kama matar ne a ranar Litinin 6 ga watan nan na Yuni a jirgin sama na ƙasar Qatar daga birnin Doha. Hukumar ta yi bayanin matar ta ɓoye hodar ta heroin ne a wasu ƙananan jakunkunan hannu guda uku, wanda da farko ta ƙaryata cewa ita ba ta da wata jaka tare da ita. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na hukumar Femi Baba Femi ya fitar a yau Lahadi. Ya ce bincike da suka gudanar suka tabbatar jakankunan mallakin wannan mata ce. Nan take jami'an hukumar suka yi awon gaba da ita. Wannan mata 'yar Afirka ta Kudu ta zo hannu ne a lokacin da 'yan uwanta a Afirka ta Kudu suke kashe 'yan Najeriya da jikkata su tare da wasu 'yan ƙasashen Afirka da sunan nuna ƙin jinin baƙin haure. An yi kira ga gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya ci gaba da taimakawa ɗalibai masu karatun aikin jarida a kowane lokaci. Shugaban ƙungiyar ɗalibai masu karatun aikin jarida na Media Work Training, Jafar Ali ne ya yi wannan kiran yayin ziyarar gani da ido da ƙungiyar ta kawo gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Saratu Abdulkarim Giginyu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da yake bayyana godiyarsa, shugaban ƙungiyar Jafar Ali ya yi jawabin godiya ga gidan rediyo da talabijin na Muhasa, yana mai cewa sun zo ne daga jihohi daban-daban na arewaci da ma kudancin Najeriya saboda ƙarin zumunci ga wannan gida na Muhasa.
Gaskiya mun ji daɗi da yadda aka tarbe mu a gidan nan, ba a nuna mana wani abu irin wanda zai zama kamar wasu, kamar ba abun nan ba baƙi ba. An tarbe mu kamar ba yau muka saba zuwa gidan nan ba. An tarbe mu tun daga shugaban gidan rediyon da shugaban sashen labarai da sauransu, duk sun tarbe mu fuskar cikin fara'a, kuma an nuna mana duk wani abu da ya dace, har wanda a matsayin mu na baƙi bai kamata a ce mun sani ko mun gani ba, an nuna mana kuma an sanar da mu.
Ita ma a nata ɓangaren, Fatima, ɗaya daga cikin mahalarta ziyarar, ta bayyana yadda suka ƙara gogewa a fanni daban-daban na aikin jarida.
Mun zo ne domin mu ƙara samun ƙwarewa dangane da karatun da aka mana na aikin jarida na Youth Forum Media Team. So mun zo nan ne domin a ƙara wayar mana da kai akan wasu abubuwa, wasu abubuwan mun gansu a zahiri a aikace, wasu abubuwan mun gansu a zahiri a aikace wanda aka karantar da mu a can wannan guri ɗin. So alhamdulillah mun samu abu, mun kalli abubuwa da dama wanda muka ƙaru da shi, muka kuma ji daɗi, muka gaggansu a aikace, gwanin burgewa, gwanin sha'awa. Fata na in zama babbar 'yar jarida ƙwararriya wacce za ta ringa amfanar da al'umma, wanda al'umma za su ringa sauraro daga gare ta.
A ƙarshe sun yi fatan sake haɗa zumunta da wasu gidajen rediyon a jihar Kano domin tabbatar da zumunci. Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Kalaba ta umarci rundunar 'yan sandan Najeriya da ta biya diyyar naira miliyan 100 kan zargin jami'anta da azabtar da kashe wani matashi mai shekaru 22, Onyekachi Mba. 'Yan sandan sun yi wa Mr. Mba duka tare da harbe shi a gidan gwamnati da ke Kalaba a jihar Cross River a ranar 1 ga watan Agusta 2025. Wannan lamari ya faru ne a ƙofar gidan gwamnati bayan Mba ya nace kan lallai sai ya ga gwamna tare da sanar da shi saƙon da ya ce daga Ubangiji ne. Daga baya ya rasu a asibitin sojojin ruwa da ke Kalaba bayan ya samu rauni sakamakon harbin bindiga. Mai shari'a Ejioma Ojukwu ta gabatar da hukuncin ne bayan shigar da ƙara kan take haƙƙin bil'adam da hannun lauyansa Ronald Ndubuka. A hukuncin da ta yi, mai shari'a Ojukwu ta ce cin zarafi da azabtarwa da kashe Mba da wani ɗan sanda ya yi da ke aiki a gidan gwamnatin jihar Cross River, Bassey Otu, a ranar 1 ga watan Agusta 2025 abu ne da ya saɓa wa doka da kuma keta haddin 'yancin ɗan adam. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa.
Za ku iya kallo da sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Lauya a nan Kano, Barista Bashir Dauda Utai, ya ce sarakunan gargajiya suna taka rawa ne a cikin al'umma tun kafin zuwan kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya bayyana haka ne yayin da yake magana da gidan talabijin da rediyo na Muhasa.
Kafin zuwan kundin tsarin mulki gaba ɗaya na ƙasa, za mu ga kowace ɗabi'a ko ƙabila akwai abubuwa na sha'anin mulkinsu, musamman a Northern State da kuma wasu ɓangarori na kudu, za mu ga suna mulkar kansu da abubuwa na al'adarsu kamar masarautu na gargajiya. Wanda a wannan za a ga sarki yana da power da zai ce ga abin da za a yi, yana da power da zai ba da ƙasa, ma'ana filaye da wasu abu, yana da power da zai yanke hukunci kuma dole ne a bi. To amma duba da yanayin kundin tsarin mulki da aka haɗa shi yanzu, sai ya kasance gaba ɗaya kamar executive power sai aka ba wa kamar gwamnoni in za mu kalla a jiha kenan, a ƙasa gaba ɗaya kuma aka ba wa shugaban ƙasa. In muka duba kamar sha'ani na shari'a, za mu ga cewa sai aka ba da judicial power, sai aka ba da ga kotuna. Su kuma in muka duba fannin doka, sai aka ba wa 'yan majalisu. To wannan shi ya sa aka ɗauke power can ta asali ta al'ada da aka san su masarautun gargajiya suke da ita. Za mu ga cewa shi ya sa yanzu ba su da power. Wanda za mu ga ko da sarki ne, ba shi da wani specific power da za a ce a yau ya yanke hukunci ya zartu.
Da sanyin safiyar yau Lahadi ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da ƙara wa'adin karɓar sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar ƙasa, duk da barazanar da ta yi shayi cewa ba za ta ƙara ko da minti ɗaya ba. Wannan mataki dai ya haifar da ayoyin tambaya ga hukumar akan dalilin da ya sa ta ƙara wa'adin, inda wasu masu fashin baƙin siyasa ke ganin cewa da walakin goro a miya. Kwamar Ibrahim Sadauki Kabara, mai sharhi akan al'amuran siyasa, ya bayyana cewa wannan ba zai rasa nasaba ba da bukatun wasu masu ruwa da tsaki kan harkar siyasa a ƙasar nan.
To wannan kira ba mu san dalilin da ya sa su IPAC ɗin suka yi ba, kuma ban ga dalilin da zai sa wato ainihin in an yi kiran idan yana da muhimmanci ya zamanto ita INEC ɗin ta ƙi saurara ba. To kamar yadda na faɗa, babu dalili, sun ce dai kawai sun kasa sauke sunayen 'yan takarar a kan manhaja ta kowace jam'iyya wanda take INEC. So ba mu san wato abin da ya faru ba, amma dai ko menene, ƙarin kwana 3 zai iya canja wasu abubuwa da yawa wanda 'yan takarkaru watakila in Allah ya yarda nagari za su iya bujurowa a sauran jam'iyyun kuma a samu a saka sunayensu domin wato ainihin su ma a yi takara da su a shekara ta 2027. Allah ya sa haka shine mafi alheri a gun 'yan Najeriya, domin muna buƙatar sunayen jajirtattu, nagartattu na 'yan siyasa waɗanda za su zo su maye mana gurbin waɗanda suke zaluntar mu. Allah ya kyauta, Allah ya ba da nasara, Allah ya kai mu 2027 mu yi zaɓen abin da ya fi dacewa da mu.
To madalla, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Rundunar juyin juya halin Iran IRGC a lardin Lorestan ta ce ta kakaɓo wani makami mai linzami da sojojin Amurka suka harba mata a bayan garin Khorramabad, babban birnin lardin. Rahotanni sun bayyana cewa sashen hulɗa da jama'a na rundunar ta IRGC yana cewa sabon tsarin kariyar sararin samaniya na rundunar ya kakkaɓo makamin da safiyar yau Lahadi a yankin Dare da ke wajen birnin Khorramabad.
Mataimakin jami'in siyasa da tsaro na gwamnatin lardin, Sa'id Porali, ya ce babu wanda ya rasa ransa ko ya jikkata sakamakon lamarin, yana mai jaddada cewa ba a kai wani harin makami mai linzami ba a birnin Dorod ba. Direbobin manyan motoci da ke kai kayan agaji a Gaza sun gudanar da zanga-zangar bayan da sojojin Isra'ila suka kashe ɗaya daga cikin abokin aikinsu a kudancin yankin a ranar Laraba. Ɗaya daga cikin direbobin manyan motocin ya ce sun sha faɗa a lokacin yaƙin cewa sun daina shiga da kayan agaji cikin Gaza, to amma su damuwarsu ita ce idan sun dakata da shigar da kayan agaji, mutane za su kasance a cikin yunwa. Iyalan Ahmad Salim sun ce baya ɗauke da makami kuma ya ɗaga hannuwansa sama lokacin da wani soja da ya kira shi ya harbe shi a ka. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce Salim ya tunkaro wajensu ne a guje, kuma sojojin sun buɗe masa wuta ne saboda sun yi zargin cewa yana barazana a gare su. A wani rahoto da kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar kwanan nan, ya ce Isra'ila na aikata abin da ya kira kisan kiyashi a Gaza. Oman ta gayyaci jakadan Iran da ke birnin Muscat domin bayyana mata matsayinta bayan sabbin hare-haren sama da aka yi tsakanin Iran da Amurka. A wani mataki da ba kasafai Oman ke ɗauka ba, gwamnatin ƙasar ta soki Tehran a fili, tana mai bayyana damuwa kan abin da ta kira rashin kyautatawa. Rundunar juyin juya hali ta Iran ta ce ta kai hare-hare kan wuraren tallafi da na shan man Amurka Oman, ƙasar da ke taka muhimmiyar rawa matsayin mai shiga tsakani domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a ƙasashen biyu. A nata ɓangaren, Amurka ta kai zagaye na uku na hare-hare kan Iran a wannan makon, a matsayin martani ga harin da sojojin Iran suka kai kan wani jirgin ruwa a mashigar Strait of Hormuz. Iran ta kuma sanar da cewa an rufe wannan mashigar ruwa har sai baba ta gani. Yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni, inda abokin aiki Mubarak Ibrahim Mandawari ya taɓo wannan fage na wasanni, zai kuma kawo mana yadda take kasancewa.
Barkanmu da zuwa fagen wasanni, farawa da ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka. Biyo bayan ficewa daga gasar kofin duniya da Teranga Lions ta ƙasar Senegal ta yi, yanzu haka dai an tabbatar da an sallami babban mai horas da tawagar, wato Pape Thiaw. Pape Thiaw dai shine jagoranci ƙasar Senegal a gasar cin kofin duniya. Gabanin wannan lokaci kuma ya jagorance ta a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Duka dai daga gasar kofin duniya din, idan muka tsallaka wasanni da aka fafata a daren jiya, ƙwallaye biyu da matashin ɗan wasa Jude Bellingham na ƙasar Ingila ya zira su ne suka taimakawa tawagar wajen doke Norway da ƙwallaye 2-1 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe da aka fafata a daren jiya. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ita ma ta samu nasara akan Switzerland da ƙwallo 3-1, wanda hakan ya tabbatar da ta samu gurbi a wasan kusa da na ƙarshe na gasar ta kofin duniya. Idan muka duba kan 'yan wasa da suka yi furce-furce bayan an tashi daga wasan, Julian Alvarez ya tabbatar da cewa 'yan wasan ƙasar Argentina za su iya bakin ƙoƙarinsu don ganin sun taimakawa Lionel Messi ya sake lashe gasar ta World Cup a karo na biyu a jere. Yanzu haka da ya ƙasar Argentina za ta fafata da ƙasar Ingila a wasan semi-final, yayin da ƙasar Faransa za ta fafata da Spaniya a ɗaya wasan. Wannan na nufin Lionel Messi zai tunkari ƙasar Ingila a karan farko a tarihin rayuwarsa. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton namu na wasanni labaran nami ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga maimaici muhimman kanan su da aka ji tun da farko. Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'anta a ƙoƙarin da suka yi na ƙwato yara 'yan makarantar jihar Oyo. Babban bankin Najeriya ya ja hankalin al'umma game da tsohuwar takardar ₦100. Daga ƙetare kun ji cewa Iran ta kakkaɓo wasu makamai masu linzami na Amurka a harin da ta kai kan ƙasar. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.